Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 39. A daren ranar bacci na sha sosai a buna, sai asuba na farka zuciyata wasai kamar wadda aka ɗauke wa wani nauyi daga kanta. Yanzu dai babu wani sauran abu a tsakanina da Bashir, aure dai ya riga ya ƙare, shi ma kuma ya san da hakan. Sai dai mu yi addu'ar Allah ya sa hakan shi ya fi mana alkhairi gaba ɗaya. Muna cikin karyawa da yara da tun sassafe suka zo, abokin aiki na Prince Yemi ya kirawo ni. Shaf na manta da yau za mu je gurin wasu mutane da muka nema su saka mana hannun jari a kamfanin mu. Sai da ya kira ni yake tambaya na shirya, tun da wucewa za mu yi ba sai mun biya ta office ba. Mota ta ce can na baro ta, din haka nace masa dan Allah ya biyo ya ɗauke ni kawai tunda muna ta area ɗaya, ba a wani daɗe ba kuwa sai gashi. Haka kawai ranar na ji ina son yin kwalliya, ko dan yanzu na tabbatar da bani da wani igiya a kaina ne oho. Straight gown na saka ta atamfa blue da ta yi bala'in bin jikina, amma bata kama ni ba. Nayi ɗauri na gaban goshi. Na shafa duk wasu abubuwa da ya kamata ya fito da ainihin kyawu na. Bakin takalmi na ɗauka na saka. Tare muka fito da yaran dukka sanda Yemi ya zo, dan na san duk inda Bashir yake yanzu yayi shirin fita shi ma. Duk da ƙasar zuciyata sai na ji kamar bai dace yau ma ya sake gani na tare da wani ba, amma babu abin da zan yi da ya wuce hakan. Yemi yana da faran-faran da kuma tsokana, yana gani na nan da nan ya shiga tsokana ta, wai na yi kama da sarauniya. Ya karɓi jakar hannuwa na har da wani buɗe mini ƙofar mota na shiga. Yara na ta yi mana dariya ganin yadda abin na Yemi yake, ganin abin da Yemi din yake yi. To su ina ruwan su, ba su ɗauki hakan da wani abu ba, ko dan a ce ina da aure bai kamata ya yi min hakan ba. Ina kallon yadda Bashir ya bi mu da kallo dan yadda ya zaburo mota ya bi bayan mu, sai da Allah ya sa tun daga gate ɗin mu muka rabu, kowa ya kama hanyarsa. Muna tafi muna tattaunawa abin da za mu je mu yi a lokacin, sai da muka sake biyawa ta gidan matar da muka je muka ɗauke ta. Tana gani na sai wani washe baki take yi, ni kuwa daga gaisuwa ban sake kula ta ba, muka ci gaba da tattaunawar mu da Yemi. Muna isa gidan hutawar mutumin da za mu yi wa tallan. Tun daga bakin ƙofa aka san me gurin, zaka san me gurin ya ci ya da kai. Harabar gidan kanta cike take da motoci na alfarma. Kana ganin sa ka san ba hawan sa ake yi ba, kawai dai an siya ne an aje saboda an rasa abin da za a yi da kuɗin. Haka aka shigar da mu wani falo mai kama da reception, muka zauna muna rarraba idanuwa. Dan gaba ɗayan mu wasu ƙauyawa muka zama da ganin aljannar duniya. Wata haɗaɗɗiyar daula muka sake tararwa, falo ne ƙaton gaske na alfarma da faɗarsa ma ɓata baki ne. Kai ni fulawun da aka ƙawata shi da shi ne kaɗai ma suka ishe ni abin kallo. Haka muka nemi kujeru muka zazzauna, su kansu irin na ƴan gayin nan ne, har da wani guri da ake dannawa su koma gado. Ga abin tausa sai ga abin tausa. Kai masu kuɗi dai suna jin daɗi abin su. A nan ma sai da muka sake jiran kusan mintuna 20 har sai da muka fara ƙosawa sannan mamallakin gidan ya fito. Fari ne sosai ɗan tsurut da shi, daga gani ya haɗa jini da Fulani, sai ka rantse ɗan aiki ne. Da dan hotonsa da yake a falon ba zan yarda gurinsa ba ne ba muka zo ma. Cikin girmamawa muka gaishe shi, ni ina ta mamakin wai yanzu duk wannan uwar daular ta wannan ɗan firit ɗin mutumin ce. Yana ɗan lange-lange kamar baya cin abinci, sai kuɗi kamar za su kashe shi. Ni ce mai bayani, haka na dage na ringa watsa masa bayanai akan muhimmancin saka hannun jarin da zai yi da kuma ribar da zai samu akan hakan. Na gama bayani na tsaf, yana ji sai kiɗa kai yake yi kamar ƙadangare yana kallo na, sai da na ƙare tas na zauna Yemi ya ɗora da nasa. Sai mutumin nan ji muka yi kawai bai ce komai ba, kawai dai ya shiru gaba ɗaya, sai jikin mu yayi sanyi sosai. Kamfanin mu yake da buƙatar mu kuma saka yake da buƙatar sa, mun kuma saka rai da samun nasa, amma da alama bayanan namu ba su shige shi ba, da tun daga shi yayi mana shiru. Haka muka fara tattara takardun mu, kowa fuskar sa ta canza yanayi. Wanda sai ya ɗauka yayi kira, ko minti 5 ba a yi ba sai ga wani mutum ya shigo, daga ganin sa lauya ne. Ku je da su kawai, ku yi duk abin da ya kamata, a zuba deal ɗin, a zuba ko nawa ne suke da buƙata, babu matsala. Mutumin ya faɗa har sannan idonsa a kaina, ai kamar za mu taka rawar murna. Haka muka shiga zuba masa godiya yadda ka san waɗanda ya yi wa wata gagarumar kyauta. Ko da yake kyautar ya mana mana, dan Allah kaɗai ya san kuɗin da za mu samu akan ƙulla yarjejeniyar nan. Muna shirin tafiya ya tsayar da mu, PA ɗinsa ya kira, sai gashi shi ma da jaka ya ajiye a gabansa. Da yadda ya nuna wa PA ya buɗe ta, sai gani muka yi yana zaro rafofin daloli ya miƙa wa kowannen mu. Ya miƙa wa kowannen mu ɗaya, sannan ya sake ɗauko katinsa aka bani, sai kawai na karɓa ina juya shi a hannuna dan ban san me zan yi da shi ba. Haka dai muka yi sallama muka tafi tare da lauya.
Muka wuce kamfani. Ranar cikin farin ciki na dawo gida, jakata cike da daloli. A hanya na tsaya wani shopping mall na siya wa yara kaya, wasu set biyu designer masu kyau. Ni ma sai ganin ina lissafi da daloli irin na yan gayu. Sai da na gama ɗiban kayan, ido na ya sauka akan wasu singlet da boxer na maza. Har na kai hannu na dakata, zuciyata na tambayawa zaki ɗaukar wa. Allah sarki baban Alada, yanzu har da kai zaka ci kuɗin nan, na faɗa a fili ina wucewa ɓangaren turarurruka. Na yabi wanda nake amfani da su, sannan na wuce gurin takalma na ɗaukar wa Amna wani mai shegen kyau da za ta haɗa da gown ɗin su da za ta yi amfani da su wannan juma'ar mai zuwa da za su yi biki a makaranta. So sai na kashe kuɗi niki-niki na wuce gida da kaya. Ina zuwa na tarar da yaran duk suna na, muka shigo ciki da su. Plate ɗin abincin da na gani ya saka ni cikin sigar wasa na ce, "Wai ba ku iya zama a gidan nan ba? Wai ku ba ku iya zama a gidanku ne sai dai ku zo nan ku cinye mana abinci kullum? To gaskiya ya ishe ku haka. Mun mayar wa da Anta Amna, kun mayar da Anta Amna kuku. Me amfanin antin taku da ba za ta girka muku ba?" Tab, ai wallahi mami ba ta da amfani kuwa. Ni tausayin Abi ma nake yi kar ulcer ta kama shi. Dan rabona da na ga ya ci abinci a gidan nan tun kina nan fa, Jafar ya faɗa yana zaro kayan cikin ledar. Ban danka shi ba, na bisu da kallo yanda duk suka ruɗe suna ta murna, kowa yana ɗaga kayansa. Sai kawai na shiga ɗaki na bar su. A gefen gado na zauna ina tunanin me yasa Amra bata girki. Su yara ba su da matsala tun da gashi suna ci a nan, amma Bashir fa me yake ci? Shi da san ba jamirin yunwa yake da ita ba. Ina ruwanki idan ma ruwa yake sha ya kwanta, zuciyata ta raya min. Sai na mike ina ƙoƙarin cire rigata, wayata da ke cikin jakata ta hau ƙara. Ciro ta na yi na duba, namba ce wata iriyar special number kamar mai ita ne ya zaɓi a barsa da kansa. Na duba ta da kyau, bata yi min kama da wanda na sani ba, don haka na mayar da wayar na ajiye ta, don ban fiye ɗaukar wayar da ban sani ba. Message ne ya shigo bayan da ta katse, an rubuta "Ki ɗaga wayar, wanda kuka yi yarjejeniyar kasuwanci ne." Sai na yi saurin nemo lambar zan kira, don a zato na baristan ɗazu ne a raina. In Allah ina Allah ya sa ba wata matsala bace ta faru. Dama kuma dan har ya karɓi account number mu a kamfanin, za a saka mana kuɗin aikin mu. Na kuma gama lissafin kuɗin sabuwar mota ta zan cika da su. Yanzu idan aka fasa ai mun ga bonu. Kiran da ya sake shigowa ne ya saka ni na dakata, na ɗaga tare da yin sallama. Sai da aka ja aji kafin wanda ya kira yi magana cikin harshen Hausa ya ce, "Me yasa baki kira ba tun bayan da muka baki kati ɗazu?" Wayar na cire daga kunne na na sake dubawa, lambar ce idan kuma ban yi ƙarya ba kamar wannan ɗan tsimarin mutumin da muka je gurin sa ɗazu. Sai na mayar da wayar kunne na cikin ɗar-ɗar na ce, "Ban gane da wa nake magana ba." "Oh, babu laifi, suna na Ambassador Mutallab Ali," ya faɗa. Sai da na zauna akan gado na na ƙara riƙe wayar da kyau kafin na ce, "Ranka ya daɗe, barka da dare. Ina fata dai ba wata matsala aka samu da takardun da muka bayar ba." "A'a, idan harkar da ta shafi aiki ce ko kuɗi, wasu ne daban suke gudanar min da ita. Wannan kuwa abu ne da ya shafe ni, ya shafi rayuwata, don haka ni da suka na zan yi shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, tun zuwan da kuka yi ɗazun na ganki kuma kin yi min a matsayin matar aure na. Idan kin amince, ina so na cike mata ta huɗu da ke. Amma dukkan mata na ba tare suke ba, kowace su ƙasar da take zama daban da ta 'yar uwarta, don haka ke ma zaki zaɓi inda kike so ki zauna, ni bani da damuwa da hakan." Ikon Allah, sai kallo na faɗa a zuciyata. A fili kuma sai na samu kaina da cewa, "Ranka ya daɗe, kai haƙuri, amma ni matar aure ce." "Asma'u kenan, baki da aure domin siffar ki ta nuna kamala. Babu yadda za a ta nuna kamala, babu yadda za a yi ki fito da irin shigar ki ta yau alhalin kina da aure. Duk da hakan ba wani abu ba ne ba, amma na tabbatar da ko shi mijin naki ba zai taɓa bari ki saka kayan da za su bayyanar da kanki haka ba. Ki tafi ƙulla alaƙar kasuwanci da wasu maza. Ko da yake ban san irin mijin da kike aure ba." Mamaki ne ya kama ni ƙwarai, ya aka yi san sunana, sannan har ana iya gane macen da bata da aure? Dama tun da dai ni ban yi kala da budurwa ba bare a ce. Sannan daga kira ka fara zayyana min wani zancen aure har da wasu matan ka uku. Ni Asma'u ce zan fita daga gidan mai mata ɗaya na faɗa wa mata uku? Allah ya min tsari. Kai, duk ba ma wannan ba, Allah na tuba, ina ni ina wannan mutumin haka fret kamar ruwan aski. Ai wallahi ko ƙaruna ne shi karewar kuɗi. Yanzu rabu da namiji kamar Bashir na je na auri wannan busasshen da na kasa tantance tsufa ne ya fige shi haka ko kuwa abinci ne baya ci, kai kila ma sikila ne. Kaga kuwa Bashir sai yayi min dariya da kyau. "Kin yi shiru Asma'u, baki ce komai ba," ya katse mini shiru. Da fara ce ta faɗo mini ta yadda za mu rabu lafiya, tunda dai shi wannan ya wuce mutumin da zan ce zan wulaƙanta ko na kora. Don haka nace masa, "Tabbas ranka ya daɗe, mun rabu da mijina, amma gaba ɗaya bai wuce sati 2 da faruwar hakan ba. Kaga ban gama idda ba, yanzu ba zai yiwu na saurari wani ɗa namiji ba." "Haka ne, to babu damuwa, zan jira dan na yaba kuma rabona ce ke. Ki turo min da account number ɗinki, yanzu za a saka miki sako." "Babu komai, nagode ranka ya daɗe."
Na ɗazu da ka ba mu ma ai ya isa. Ni na yi niyya, idan kuma baki turo ba zan yi waya har kamfanin naku yanzu su turo min daga can, ya sake faɗa. Gaba ɗaya maganar tasa ta gundure ni, don haka da sauri na ce, to shikenan, zan turo maka yanzu. Nagode, Allah ya ƙara arziki. Kit na kashe wayar, ban ajiye ta ba sai da na danna sa a block. Na ɗauko katin da ya bani, na bi duk lambobin jiki na yi saving dan kar ma ya kira da wata number na ɗaga ban san shi ba ne ba. Haka kawai to ni ko auren zan yi ai ba irin ka zan aura ba ma. Na ringa mita ni kaɗai na shiga bayi. Ina sallar isha Isa Abdallah suka shigo da gudu, ya ce min wai na yi baƙuwa. Sai da na sallame kafin na fita wajen da hijabi a jikina, ina mamakin wace ce wannan za ta zo mana da dare haka. Turs na yi ganin Amira da ke tsaye, farar fuskar nan tata ta yi jajir kamar mari ta sha. Cike da fitsara ta waiwayo tana cewa, wallahi ki jawo yaran ki kunne, dan ni ba jakar su bace ba da zan ringa dafa abinci su tsallake su ki ci. Kuma ubansu ya zo yana mun faɗa, kuma wallahi duk abin da aka mun akan su zan rama. Ehe, kin ji na faɗa miki. Yanzu ƙara kika kawo ko jan kunne kika zo ki yi mun? Wai ba ma na gaya miki kar ki sake shigowa nan gidan ba? Ina ruwana da shirgin ku? Menene ma ya haɗa ni da ke da zaki shigo mini gida kina faɗa min magana? Naga alama kin kwana biyu jikinki bai ka faɗa miki ba. To ki yi a hankali, idan ba haka ba ko sai na ladabtar da ke, tunda na ga ke baki da hankali ba kuma ki da tunani. Abinci kuwa a gidan ubansu suke, ko su ci ko kar su ci dole ki dafa ki ajiye musu. Idan kuma kin ki, kin san sauran ba sai na gaya miki ba. Wuce ki fita tun ballaka da miki na jaki ba a nan. Na karasa ina nuna mata ƙofa. Na zata za ta sake magana, sai na ga ta juya tana kokuri ta fita. A fili na furta, mara kunyar banza, ai da kin tsaya na koya miki hankali. Na juya kan yara na, ku kuma daga yau ku ringa tsayawa a gidanku kuna cin abinci. Idan ba ku koshi ba ne sai ku zo nan ku kara, kun ji ko? Wallahi mami bata iya abinci ba. Jiya fa da ta saka wani kifi a spaghetti har yanzu ina jin kayarsa a wuyana. Ƙarshe fa bola ta juya abincin, kowa ya ki ci, Jafar ya faɗa kafin na yi magana. Farida ta yi carab ta tafe. Wai fa doyar da ba mu ci da safe ba ta ɗumama wa Abi shine ya ringa mata masifa, yanzu ma yana ɗaki a kwance kamar bashi da lafiya. Ina ga ma yunwa yake ji. Mami, ki ba mu abinci mu kai masa dan Allah. Tsayawa ne ina kallanta, da gaske Bashir bashi da lafiya? To me ya same shi? Na san dai yunwa tana iya kwantar da shi dan san bashi da jamaranta, to amma ni ina ruwana, meye nawa a ciki? Shi da ya ɗauko yar gwal ai sai ta dafa mishi. Da za su tafi, Farida da shegen nati sai da ta ɗibaro Bashir fried rice da nama ɗin da Amna ta yi, ga haɗin coleslaw, abin da ba a magana. Na ƙara musu da soɓo roba biyu sadaka, na ce ta kai masa. Bashir kuwa gaba ɗaya haka ya wuna a ofis, ya rasa me yake masa daɗi, ga damuwar rabuwarsa da Ma'u da sai yanzu abin ya fara dukansa da ya tabbatar da ta kubce masa. Sai yayi da mugun gaske kafin ya sake dawo da ita hannunsa. Ya rasa wa ma zai gaya wa damuwarsa. A wannan karan bai karɓi shawarar Bala ba, gani yake yi kamar ba za ta fidda shi ba. Amma wani lokacin idan ya tuna irin san da Ma'u take yi masa, sai ya ga kamar duk buyagin iska kawai take yi. Na ɗan lokaci ne za ta sako su koma zaman su. Wai ma shin me yayi mata nema haka? A iya sanin sa laifi ta masa ta ƙi bin umarninsa. Kuskure ɗaya da yi shine ɗaukar matakin saki a cikin fushi, kuma har sau biyu. Da ya sani hutu ya bata na lokaci ya fita sabgarsa har sai ita da kanta ta dawo ta nemi shiri ta kuma yarda da sharaɗin da ya bata kafin su daidaita. Amma yanzu ya lalata komai, ya buruɗin shedan, ya rabu da ma'unsa. Ita wacce shedan din yayi masa kururuwa akan ta, gashi nan ya ɗauko ta. Idan banda gashi babu abin da take yi masa, ko iya horon yunwar da take masa aka bar su na shekaru ɗaya, ya san da ƙyar idan ba za ta yi ajalinsa ba. Wai shi wannan wani irin bala'i ne yake tunkarar rayuwarsa? Wayarsa ɗauka ya shiga neman lambar Amira. Ganinsa wayarsa ya ɗauka ya shiga neman lambar Amiru ƙaninsa da tun ranar da zancen sakin Ma'u ya je Gombe ya kira shi dan ya ji menene gaskiyar zancen, ya kuma tabbatar masa da an yi maganar. Tun ranar ba su sake magana ba. Ya kira shi sau babu adadi amma Amirin baya ɗagawa, daga baya ma blocking ɗinsa yi. Haka Naziru ma baya amsa wayarsa. To ƴan uwansa ma kenan, kuma shi ba shi da wani shaƙiƙin abokin da zai tattauna wannan matsalar in ba Balan ba. Sai Abubakar da ko giyar wake ya sha bai isa ya tunkare shi ba a yanzu. Abdulkarimu ne ya faɗo masa a rai, babu ɓata lokaci ya danna masa kira kuwa aka yi sa'a ta shiga, sai da ta kusan tsinkewa kafin ya ɗaga wayar. Alhaji Bashir, yaushe rabon da ka neme ni? Tunda giwa ta yi lafiya ka samu kan madan shikenan ka watsar da ni. Abdulkarim ya faɗa bayan da suka gaisa. Sai da Bashir ya ja numfashi kafin ya ce, Abdulkarim, ina cikin bala'i, na rasa yanda zan yi, wallahi ka taimaka mini. Allah ya yi mana maganin abin da ya dame mu. Lafiya dai Bashir, me ya same ka haka kake danganta kanka da bala'i?
Abdulkarim hauce ta hauni, na bi dokin zuciya na saki Ma'u, gashi yanzu har ta gama idda ban mayar da ita ba. Na rasa ina zan kama, ji nake yi kamar zan haukace, yanzu har ta fara kula wasu mazan. Sau biyu ina ganin ta a motar maza. Abdul ya karasa maganar kamar zai fashe da kuka saboda yadda yake jin zafi a duk sanda ya tuna ganin da ya da Ma'u na jiya da na yau din. Salalimi Abdulkarim ya ringa yana cewa, ka saki Ma'u Bashir, wace irin hauce ta hau kanka kuwa? Har haka har da ka rasa matar da zaka saka a rayuwarka sai Asma'u. Asma'u fa Bashir, to wallahi babu ruwana. Abu ɗaya zan iya maka, in yi maka addu'ar Allah ya taƙaita maka wahala da kuma roƙe shi kar ya maido maka da Asma'u rayuwarka, don haka dan baka san darajarta ba. Idan Allah naka ne kai kaɗai, sai ka roƙe shi da kar ya dawo min da ita ɗin. Na kira ka ka bani mafita, shine zaka zage ni ka yi min fatan tsiya ko daman na san ba ƙaunar zamana da ita kake yi ba. To da kai da duk sauran masu jin daɗin abin da ya faru, kuna kallo Ma'u za ta dawo min, sai dai baƙin ciki ya kashe ku mutu. Allah ya yafe maka Bashir, Abdulkarim ya faɗa kafin ya kashe wayarsa. Bashir kuwa haɗa kansa yi da teburin gabansa yana sauke numfashi, babu abin da yake jin ciwo a zuciyarsa irin idan ya tuna ganin da ya yi wa Ma'u da wasu. Matarsa Ma'u da wasu ƙartun maza da sunan zawarci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo min ɗauki. Allah kar ka bar ni da iyawata, ya faɗa a fili yana sake wawurar wayarsa. Dole ya ajiye duk wani abu a gefe ya kira baba. Ko zai zage shi kai, idan mata kama ya je ya tsuguna a samo wa baban bulala ya zane shi, duk ya yarda in dai za a saka baki Ma'u ta haƙura ta dawo masa, dan ya san a yanzu dai su biyu ne za su iya shawo masa kanta, babu musu ta yarda, daga baban sai gwaggwanta. Shi kuwa dai rashin kunyar tasa bata kai ya tunkari gwaggo a yanzu ba, dan ya ci a ce kafin ya saki Ma'u ya tuno da karamcin matar, amma duk ya haɗa ya take, wai shi mai ta yi masa nema haka. Sallamar da baba yake ta faman kodawa ce ta dawo da shi hankalinsa, ashe wayar ta shiga tuntuni, yana can zurbin tunani bai ma sani ba. Barka da rana baba, ya ƙarfin jikin? Barka dai Bashir, jiki alhamdulillahi. Idan ka kenan sai yau zaka kira ni, ko da yake kai da kake da amarya ai dole a yi maka uzuri, baban ya faɗa babu wata damuwa a muryar tasa. Ayi haƙuri baba, Bashir ya faɗa yana gyara zama. Yadda ya ji baban a sake ya ƙara masa ƙwarin gwiwar faɗin abin da yake ransa. Ba komai, ai ni ma ban ce ka yi laifi ba. Ya iyalan naka gaba ɗaya da yaran, kuna lafiya dai ko? Lafiya lau baba, sai dai Ma'u ce dai. Sai kuma yayi shiru ya kasa ci gaba da magana. Alhajin yayi shiru ya ce, me Ma'un ta yi kuma, lafiya dai ko wata matsalar ce ta sake tashi? Dama baba na je ne jiya da niyyar mu sasanta na mayar da ita ɗakin ta, shine take gaya min wai ta yi bari bayan mun rabu, don haka iddata ta cika tuntuni, babu komai a tsakaninmu. Kai masha Allah, barka barka, abu yayi daɗi gaskiya. Ai kuwa na kira ta da mun gama wayar nan nima, tunda ni ma laifinka ya shafe ni, kwana biyu ta daina kira na, baba ya faɗa cikin murna kamar bai ci abin da Bashir ɗin ya faɗa ba. Baba, kamar baka gane me nake cewa ba, Bashir ya faɗa a rarrabe. Sai baban yayi murmushi ya ce, na gane Bashir, ka ce Ma'u ta yi bari ko inda ta cika. Murna nake taya ta da Allah ya dubi kyakkyawar zuciyarta ya raba ta da mijin da bai san darajar ta ba batul irin ka. Wannan kaɗai ya ishe ka ishara ka gane cewa Allah yana arawa mutum dama ne a rayuwa, idan yayi wasa ta tsabace masa shikenan. Sai dai ya mutu yana nadama da dana sani. Yanzu da ka kira ni, me kuma kake so na yi maka? Kwata-kwata kalaman baba ba su damu Bashir ba, dan ya fahimci ya tsammaci fiye da haka daga gare shi ma. Shi dai fatansa baban yayi iya faɗan da zai yi haƙura, tunda dai shi ai ba zai ce ya fi son farin cikin Ma'u akan nasa ba. Sai da ya sake cewa sosai kafin ya ce, na karɓi kuskure na baba, duk abin da aka faɗa gaskiya ne kuma na yarda. Zan canza hali, wallahi zan daina duk abin da ka san ina yi na rashin kyautatawa. Ka sa baki Ma'u ta yi haƙuri ta koma ɗakin ta. To fa da wuri haka Malam Bashir, kuma ni wannan lissafin ai ba ni zaka yi wa ba, ita wacce kai wa laifi can zaka samu ka bawa haƙuri, ka gaya mata ka canza ko kuwa ka yi shawara da nisan da kai sakin. Ko na je baba ba za ta saurare ni ba, ta ce ta gama aure na. Dan girman Allah baba ka ji tausayi na, ka saka baki, na san kai kaɗai ne zaka saka baki ta haƙura. Bashir ya faɗa kamar zai fashe da kuka. Amma Allah ya yi wa Asma'u albarka. In gaya maka gaskiya Bashir, in dai da shawara ta ne, ba zan taɓa barin Asma'u ta koma gidanka ba. Zan kuma ci gaba da yi mata addu'a Allah ya saka mata ladan haƙurin da ta yi da kai, ya bata mijin da zai san mutuncinta. Idan wannan ya sa ka kira ni, to sai an jima, kar kuma ka sake kiran wayata in dai akan wannan shirman ne. Kafin Bashir ya sake cewa wani abu, baba ya kashe wayarsa. Jiya yayi zazzaɓi na neman rufe shi, ya haɗa kansa da gwiwa yana jin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarsa. Abin da yake ɗauka zai zo masa da sauƙi, ashe gashi sai komai yana sake rincaɓewa yake. Ya zai yi ne, wa zai kama kuma ta ina zai fara, duk bai sani ba. Haka ya ƙarasa wunin ba tare da ya saka ko ruwa a cikinsa ba, ya kamo hanyar gida dan ba shi da wata nutsuwa. Sai a sannan ma ya ji da ya sani azumi yayi da wannan wunin yunwar.
Yana shiga ya tarar da Amira tana masifa Ahmad ya zubar da lemo akan kafet, tana yi masa magana ya gudu waje. Tun kafin ta yi masa magana ya tare ta da cewa, "Bana jin daɗi, ki bar ni dan Allah, kar ki ƙara min damuwa akan wacce nake ciki. Ki haɗa abinci ki kawo min ɗaki." Ya shige ciki ya barta. Yana wanka ta shigo da tire ta zuba doyar ɗazu da safe a plate, sai sauce ɗin hanta da albasa da ta yi saboda doyar ta yi armashi, ga lemo mai sanyi da ruwa duk ta aje masa. Yana fitowa ana kiran sallah, don haka ya zura jallabiya ya tafi masallaci. Sai da ya dawo ya tsaya a kicin ya fara haɗa shayi kafin ya wuce ɗakin. Dan gaba ɗaya hannunsa sun kulle. Yana buɗe farantin ya fara kwala mata kira. Amira na can ta sake wanka tana kwalliya ta jiyo kiran nasa, sai ta zura hijabi ta fito tana mita. "Haka kawai daga dawowarka shikenan kuma mutum ba zai taɓa hutawa ba, zaka fara kiransa kamar wani sabon makaho." Da wannan mita ta turo ƙofar ɗakin ta shigo babu ko sallama. "Me wannan kika kawo min?" ya faɗa yana nuna doyar. Sai da ta harare shi ta ƙasan ido kafin ta ce, "Doya ce. Na ga da safe baku ci ba, kuma kar a yi almabazzaranci, shi yasa na ajiye mama ta yanzu. Gashi nan har sauce fa na yi maka don ka ji daɗin cin ta. Tunda kike kin taɓa ganin an maimaita min abinci a gidan nan? Ba ma wannan ba, ke kike siyan abincin da zaki dafa min abin da zaki dafa min abin da nake da ba zaki dafa min abin da nake so ba?" Ya faɗa a natse dan ba ma shi da iya ƙarfin yin masifar a sannan. "Ni fa na gaji da wannan abin, duk abin da na yi ban iya ba a gidan nan. An ce bana girki, idan kuma na yi a ƙici akan me? Wallahi daga yau idan na dafa, in za a kwana 10 ba a cinye ba, shi zan yi ta maimaitawa, babu ruwana. Ani ba yar aiki aka aiko ba, aka ɗauko ba, ballantana a ce." Bata san tasowarsa ba sai saukar tagwayen maruka da ta ji akan fuskarta kafin ya ingiza ta waje ya sake komawa ya kwashi tire ɗin abincin ya watsa mata, sannan ya wullo ta, sannan ya kullo ƙofar sa. Dafa kirjinsa yayi yana jin yana yi masa nauyi, yayi baya ya faɗa kan gado da baya. Bai yi aune ba sai jin wasu hawaye masu ɗumi yayi suna gangarowa zuwa cikin kunnuwan nasa. A maimakon ya hana kansa, sai kawai ya buɗe baki kamar ƙaramin yaro ya shiga rera kuka irin wanda duniya ta yi wa ɗaurin goro. Bayan saurare, duka duka a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.